Wata sabuwa yanzu-yanzun rikici ya ƙara ɗaukar zafi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, inda shugaban ƙasar Amerika ya fito ƙuru-ƙuru ya gargaɗi shugaban ƙasar Iran lalle ya gaggauta miƙa wuya, idan kuma ba haka ba, to shugaban ƙasar Amerika ya ce zai shigo lokaci ɗaya ya farmake shi, inda shi ma shugaban ƙasar Iran ya maida martani, inda ya ce shi fa ba gudu ba ja da baya, wannan rigima ba a yi komai ba, ko dai idan shi shugaban ƙasar Iran ya ce in shi bai miƙa wuya ba, to dole shugaban ƙasar Amerika shi ya zo ya miƙa wuya, in kuma ba haka ba, to lalle shi ya ɗauki alƙawarin zai farmaki ƙasar Amerika. Shi dai wannan rikici tun da aka faro shi lalle har yanzu an gaza cimma matsaya guda ɗaya, inda shugaban ƙasar Amerika zai kai hare-hare ya yi barazana, shi ma haka shugaban ƙasar Iran zai kai hare-hare ya yi barazana. Har yanzu cikinsu an rasa wane ne zai bi dokar wani. Sai dai wannan karan da dama ana ganin Amerika ƙarkenta ya riga ya zo, tunda ta saba kama ƙasashe ta ruguza su, to amma kuma wannan karan ta samu ƙasar da lalle ta riga ta fi ƙarfinsa, wanda shugaba Trump a halin yanzu bai taɓa tunanin lalle za a samu wani shugaban ƙasa ba da zai zo yana mishi gargaɗi da barazana irin haka. To amma dai gashi lalle ya samu, wanda kuma shugaban ƙasar Iran lalle ya bashi matuƙar mamaki, ya rasa yadda zai yi ya magance wannan abu. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amerika tun da aka fara wannan rikici da ƙasar Iran ya kai ziyara ƙasashe da dama, wanda yake so lalle su ba shi goyon baya lalle domin a tasamma ƙasar Iran lalle a tabbatar an yaƙe ta, wanda kuma kun san ƙasar Iran da dama akwai wanda za ka ga ƙasashe ne na musulmi, to amma kuma za ka ga ba sa goyon bayan ƙasar Iran, inda za ka ga har roƙon Allah suke lalle a rugurguza ƙasar Iran. Ba kuma wani dalili ne ya kawo haka ba, a'a, saboda su Iran kun san cewar ƙasa ne na 'yan Shi'a, to mutanenmu wanda su suna ganin cewar ba 'yan Shi'a ne ba, to shi yasa kake ganin suke irin wannan addu'a. Sai dai mu a addinin Musulunci mun san malamai sun riga sun yi bayani cewar musulmi ɗan uwan musulmi ne, kar ka ha'ince shi, kar ka ba shi tsoro, kuma kar ka zalunce shi. To amma mutane da dama ba sa amfani da wannan karatu, shi yasa kake gani wai har a zo ana zaluntar wani, sannan kuma wani ya fito ya murna. Abin da zai baka haushi shine su da 'yan Shi'a dama kowa san cewar lalle tarihin su, su jarumai ne, kuma an san su mutane ne masu son zaman lafiya, kuma a tarihin su ba a taɓa jin inda 'yan Shi'a suka tsokano rigima ba. Amma kuma lalle su sun yarda da ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda ya baka dama cewar idan mutum ya cuce ka, in ka yi haƙuri shine yafi, in kuma ka ga ba za ka iya haƙuri ba, za ka iya ramawa daidai bakin gwargwadon abin da ya maka. To shi kuma shugaban ƙasar Iran a halin yanzu kowa san cewa lalle yana rama daidai bakin abun da shugaban ƙasar Amerika ya mashi kenan, tunda tun kafin shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ma shugaban ƙasar Iran gargaɗi cewar lalle ƙoƙari ya miƙa wuya. To amma kuma shi dama ya so a yi sulhu tun a watannin baya, amma shi shugaban ƙasar Iran ne ya nuna cewa lalle babu sulhu tsakaninsu, wannan yaƙi tunda an riga an fara shi, to lalle ba za a bar shi ba, mutu ka raba. To sai dai kuma lalle wannan abu yanzu ya ƙara ɗaure kan jama'a, kuma ko da wani lokaci kamar yadda muke gaya muku shine in dai an ce babu zaman lafiya, to lalle fa su shugabanni da suke wannan rikita-rikita ba su kaɗai ne wannan masifa take shafa ba, a tana shafan miliyoyin al'umma waɗanda suke lalle ba 'yan ƙasa ne ba, domin kowa san cewa lalle a zahiri yaƙi ba abu ne na alkhairi ba, domin yau ko mutum ɗaya aka kashe a wajen wannan yaƙi, to lalle ba ƙaramar ɓarna ce aka yi ba. Barantana yanzu da fara wannan yaƙin tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, Allah ne kaɗai ya san irin ɓarnar da aka yi. Sojojin gwamnati kaɗai Allah ne kaɗai ya san iyakar wadda aka kashe, barantana talakawa, dukiya kuma ba san iya wadda aka rusa ba. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan mulki mafi yawanci za ga shugabannin nan ne ba suna hawan shi ne ba da kyakkyawan zuciya, domin lalle da suna da kyakkyawan zuciya, ni ina ganin a matsayin su na shugabanni wanda kuma talakawa suka ɗauke su a matsayin wakilansu, ni ina ganin bai kamata lalle a ce sun hau mulki ba suna ta kawo abin da zai kawo ƙarshen talakawa ta kashe su, wanda kafin su hau mulkin nan kowa sani cewar sai ka rantsa da Alƙur'ani mai girma a matsayin ka na musulmi, kai kuma Kirista za ka yi rantsuwa da Bible, za ka kare dukiyar al'umma ne, sannan kuma Za ka kare rayukansu. To amma kuma duk waɗannan ƙasashe da suke yaƙe-yaƙe, kwasan cewa lalle suna yaƙi ne domin su lalata dukkan al'umma kuma su ci gaba da kashe mutane ko da lokaci. Domin wannan faɗa ya kamata a ce yanzu waɗannan mutane sun yi sulhu kuma an kawo ƙarshen wannan faɗan. To amma kuma abin ya ci tara, kullum faɗan nan maimakon a ce maka abin kana samun labari ka ji an ce lalle wannan faɗa ana ƙoƙarin a yi sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe, a daina kai irin waɗannan hare-hare. Amma kuma kullum idan ka saurari labari, sai da ka ji cewar wannan ƙasashe ɗaya ya ƙatin da ɗaya, fitina ta ƙara tashi, wanda kuma lalle idan aka ce za a ci gaba tafiya haka, to lalle ba ƙaramin rikici ne za a yi ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Lokacin da jiragen ƙasar Amerika na ruwa suke ƙoƙarin janyewa daga bakin ruwan Hormuz, a daidai wannan lokacin kuma aka hango jiragen ruwa na yaƙi na Faransa da kuma na Birtaniya suna ƙoƙarin shiga bakin ruwan Hormuz. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ja wa ƙasar Faransa da kuma Birtaniya kunne akan cewa su yi maza maza su koma da baya ko kuma su dakatar da yunkurin shigowar da suke yi, duk da dai tsakaninmu da ku babu wani faɗa, kuma tsakaninmu da ku akwai kyakkyawar fahimta, amma ba za mu taɓa zura ido da ku ba a daidai lokacin da makiyar mu America take ƙoƙarin janyewa. Ba mu ga dalilin da za ku dinga turo manya-manyan jiragen ku na yaƙi da kuma sojojinku zuwa su maye burgun jiragen ƙasar America. Idan muka sake muka samu wata kafa ta cin amana ko kuma ta karya yarjejeniya da ku, to ku tabbatar da cewa za ku fuskanci farashi mai tsada a tattare da mu, in ji wani rundunar sojoji a in ji shugaban rundunar sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci kenan, da ya fito ya tabbatarwa ya jawa ƙasar Faransa da kuma ƙasar Birtaniya kunne da wani shishigi ko kuma zamba cikin aminci da suke yunkurin su yi a daidai lokacin da jiragen ƙasar Amerika suke ƙoƙarin janyewa. Sai aka hango manya-manyan jiragen yaƙin Faransa da na Birtaniya suna ƙoƙarin shigowa, amma ba tare da zummar yaƙi ba. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa, ta tabbatar musu da cewa kifi na ganin ka mai jar homa. Duk wani motsi da za ku yi da wani munafurci ko kuma zamba cikin aminci da za ku yi, ku tabbatar da cewa muna kallon ku kuma muna bibiyan ku. Idan muka samu rashin gaskiya ko ɗaya a tattare da ku, to fa za ku fuskanci farashi mai tsada. Wai ma me ma ya kawo ku? Me ya haɗa ku da ruwan Hormuz? Me ake yi? Bakin ruwan Hormuz namu ne, kuma mun ce sai an biya haraji. Ku kuma kun tabbatar da cewa za ku biya haraji ku wuce. Sannan kuma kuna me na kawo jiragen yaƙin ku da kuma jiragen sojojin ku? To fa muna kallon ku. Idan muka ga cin amana ko kuma kai mana farmaki, kar ku yi tunanin cewa za mu rabu da ku, kuma kar ku yi tunanin ba za mu ɗauki mummunan mataki a kanku ba. Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu hakan ne domin su tabbatar da cewa idan ma akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuma zamba cikin aminci da suke yi, to su tabbatar da cewa za su fuskanci farashi mai tsada, kuma sannan za a yi babu sani ba sabo, saboda babu amana tare da su. Allah. To alhamdulillah jama'a, babu gudu babu ja da baya. Kunamar bindigar mu da kuma artashen mu da kuma iya defense ɗinmu da kuma missile ɗinmu da kuma jiragen mu na yaƙi da jiragen mu na ruwa, yace kullun a hannun bakan mu suke, ma'ana a hannuwan mu suke, babu dare babu rana. Idan ƙasar America ta yi kuskure ko kuma ta yi garazan kawo mana hari, to jajirtaccen sojojinmu kuma da jajirtaccen dakewarsu za su tilastawa janyewa ƙasar America da kuma miƙa wuya. Ku ji fa, a daidai lokacin da ƙasar America take so Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wuya, a daidai lokacin da Musin Reze ya fito ya tabbatar da cewa ya fito ya tabbatar wa duniya cewa mu ne za mu sa ƙasar America ta miƙa wuya, ba wai ita ce za ta sa miƙa wuya ba. Musin Reze tsohon kumanda ne na rundunar juyin juya halin musulunci, wanda ya fito ya ƙara nuna wa Trump hannu, ya tabbatar masa da cewa tun ba yau ba kake cewa ka ba mu lokaci, tun wannan lokacin ka ƙara ɗaga wannan lokacin, inda ya ce mutuni ma agogon mu ya tsaya, mun ma fasa shi baya aiki, ba abin da muka sani kuma ba abin da muke ji illa iyaka mu ga shigowar makamanka ko kuma kai mana hare-hare. A wannan lokacin zaka tabbatar da cewa sojojin Iran ba sa bacci, makaman Iran suna nan a kunne, jiragen yaƙin Iran ba sa bacci, inda ya fito ya tabbatar da cewa ba abin da muke gani kuma ba abin da muke ji illa iyaka kawai buga kwankwasawar ƙofar ku. Musin Razak ya ƙara jaddada wa sojojinsu da kuma dakewa akan ƙasa da kuma dakewan sojojinsu da kuma dakewar al'ummar ƙasarsu na rashin babu gudu babu ja da baya, kuma babu wata ƙasa da za ta tilasta musu ko kuma ta sa su ala dole sai sun bi umarninta, inda ya ce duk ƙasar da ta buƙaci kuma za ta yi mana irin wannan abun, to su tabbatar da cewa mu ne za mu sa su.
Su ja baya, kuma mu ne za mu sa su miƙa wuya a daidai lokacin da dakewar mu da kuma ƙarfin makamanmu da kuma jajircewar mu take bayyana a idan makiya da kuma tilasta musu. Ya ƙara gargaɗan Trump, ya ƙara nuna masa hannu cewa ba abin da fa muke ji, kuma ba abin da muke ba yaran da muke ji, illa iyaka kawai ka kwankwasa mana ƙofa. A duk lokacin da ka kwankwasa mana ƙofa, to ka tabbatar da cewa za mu buɗe ƙofa domin buɗe babin yaƙin sabon yaƙi, in ji Mohsen Rezaei. Mohsen Rezaei dai ya ƙara tabbatarwa da cewa
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.